Suka shaƙa min wani abu ko wani abu ne aka ban mai ƙwaya na sha. Daga nan ne wasu abokai na samu suka bani shawara.
To me kake tunanin ya faru da kai?
To ni dai ganin na kai wani wasu ne suka shaƙa min wani abu ko wani abu ne aka ban mai ƙwaya na sha. Daga nan ne wasu abokai na samu suka bani shawara dai can Zaria masu mayo harkar kuɗi mu samu.
Wace irin harka?
Ni dai kawai sun ce min zai mu je can.
Da kuka je can wace sana'a kuka yi da kai da su?
Shi wani mai shayi ya kama aiki, ni kuma wata mai kunu.
Aiki me kake mata?
Aiki kunu na kama.
Saida mata.
Eh.
To daga nan sai me ya faru?
Ni dai daga nan ana nan ana nan yana raka mata aiki da tsawon wata guda. To sai wata ran kawai kwatsam na ji ni saman gadon asibitin Zaria.
Baka san me ya kai dalilin kai ka can ba?
Eh.
Yaron da sakacin iyaye ya sa rayuwarsa ta tagayyara, wanda banda taimakon Allah da taimakon mahukunta a garin Zaria da yanzu ba wannan zancen ake ba. Domin kuwa yaron ya ce yana da ɗan jarinsa na tallar maganin gargajiya da yake yi a nan, jarin ya ƙare. Daga nan ya shilla a Lalan inda yake wa wata aiki, daga ƙarshe wasu abokanai suka ribance shi suka shilla a garin Zaria wajen neman kuɗi, inda yake yi wa wata mata aiki. A garin aikin ne da yake yi na wata ɗaya, daga ƙarshe shi dai kawai ya tsinci kansa a gadon asibiti. Ku biyo mu domin jin tattaunawar mu da shi yadda ta kasance.
Menene sunanka?
Usman.
To, a Malam Usman, ga ka ka zo wannan hukumar ta kare haƙƙin ɗan adam, kamar menene ya faru da kai?
Ni dai abin da ya faru da ni, can naya wurin 'yan uwana na tai ina sana'ar maganin gargajiya. To da kaɗan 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 sai jarin ya ƙare. Sai na koma can Lalan tasha. Sai na haɗu da wasu abokai.
Kamun mu je wajen abokan da ka haɗu da su Lalan, kamar mahaifinka suna nan?
Eh, amma babana ɗaya ne.
Ok, mahaifiyarka Allah mata rasuwa.
Ta rasu.
To, wa ya baka jarin wannan maganin da aka sayarwa?
Ai cikin gado nan shi ne na ɗauka ana ranka sayarwa.
Maganin da kake saidawa kamar yana da yawa ne ko kuma kuɗin maganin kaɗan ne?
A gaskiya bai da yawa.
Nawa ne kamar kake yin jari da shi na saida maganin?
Irin haka 2,000, 3,000 duk ana yi da su.
To a lokacin da ka ce kana saida maganin sai jarin ya kamar ƙare haka, shi babanka baka gaya mishi ba?
A to na ko na gaya mashi bai da hali.
Bai da hali. Ok, to gadon da kake magana kamar na mahaifiyarku kenan.
Eh.
To shi ba ƙarƙashin kulawar shi kake ba?
A shi ƙarƙashin kulawar shi.
To ya aka yi ya barka har ka koma sana'ar magani jari ya lalace kuma ka koma wani wuri daban? Kamar kenan bai cika kula da kai ba in mun fahimta.
A yana kula da.
To da ka je can Lalan ka ce ka koma Lalan ko?
Eh.
To da ka koma Lalan wace sana'a ka koma yi?
A can ma wata mai abinci na kama aiki.
Ok, wata mai abinci ka yi ma aiki a Lalan.
Eh.
To kamun mu je can ko in ce kamun mu ci gaba, kamar shi mahaifinka bai saka ka makaranta ba?
A yana makaranta.
Kana makaranta?
Eh.
To ya kake haɗa makaranta da tallan magani?
A in na dawo makaranta sai in
To da jarin ya ƙare, baka yi tunanin cewa idan ka koma Lalan ba, ko in ce da ka koma Lalan ka ci gaba da samun damar yin karatu kuwa?
A'a.
Sai ka bar karatu.
Eh.
To shi mahaifinka bai neme ka ba?
A'a, ya ta nema na.
A ina kake kwana daga koma Lalan?
Can shago.
Can Lalan ɗin?
Eh.
Baka zuwa gida?
Eh.
A nan cikin Gusau wace unguwa kake?
Zawiya.
Zawiya. Amma da ka koma Lalan an neme ka?
Eh.
An ganka can Lalan an same ka?
A'a, ba a samu.
Ba ok, ba amma dai san takamaimai a ina kake ba.
Eh.
Kamar wani lokaci ka ɗauka Lalan ɗin kana aiki da wannan mata?
Na ɗan jima.
Ka jima. To daga nan me ya faru daga Lalan ɗin?
Daga nan ne wasu abokai na samu suka bani shawara dai can Zaria masu mayo harkar kuɗi mu samu.
Wace irin harka?
Ni dai kawai sun ce min dai mu je can.
Da kuka je can wace sana'a kuka yi da kai da su?
Shi wani mai shayi ya kama aiki, ni kuma wata mai kunu.
Aiki me kake mata?
Aiki kunu na kama.
Saida mata.
Eh.
To daga nan sai me ya faru?
Ni dai daga nan ana nan ana nan yana raka mata aiki da tsawon wata guda. To sai wata ran kawai kwatsam na ji ni saman gadon asibitin Zaria.
Baka san me ya kai dalilin kai ka can ba?
Eh.
To me kake tunanin ya faru da kai?
To ni dai ganin na kai wani wasu ne suka shaƙa min wani abu ko wani abu ne aka ban mai ƙwaya na sha.
To kamar su wa ka gani tare da kai lokacin da ainihin ka samu kanka ko ka farka a gadon asibiti?
Can
Can Zaria ɗin.
Can ƴan hukuma.
Jami'an tsaro ko? Da jami'an asibiti.
Eh.
Shi wanda kuka je tare, ku biyu kuka je daga nan Lalan kuka je Zaria?
Yau, eh. Eh.
Ka gan shi a asibiti ɗin bayan ko shi bai ma san abin da ya faru da kai ba?
A. Eh, shi bai sani.
To daga nan me ya faru?
To daga nan dai sun ta taimako na, sun taimako na, sai kuma na dawo nan.
Kamar sun nemi bayani daga inda kake don su san ya za su yi da kai kenan?
Eh. Sun ta ne dan hau ɗauka ta hoto sun kai sun ka turo.
Da kai musu bayani kai daga Zamfara kake?
Eh.
To yanzu ga ka Allah ya sa ka dawo gida, su iyayenka yaya suka ji ko kuma me suka ce kamar shi mahaifinka?
A gaskiya sun ji daɗi.
Sun ji daɗi.
Eh.
To sun nuna za su ɗauki matakin da za su ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarka domin ka zama wani abu nan gaba?
Eh.
Kamar ba su ji daɗin yadda ka bar su ba ka je can Zaria har hakan ta kasance da kai kenan.
Eh, gaskiya.
To yanzu kai kana da buƙatar ka ci gaba da karatu?
Eh.
Ko dai ka fi son ka ci gaba da neman kuɗi?
A to ina da buƙatar karatu.
Karatu. Me kake so ka zama idan ka yi karatu?
A ni dai da Allah ya so.
To Allah ya ba da sa'a.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.